Da warhaka. Wannan ce ƙaddararmu kashi na 52. Tafiya kaɗan ya yi ta ga mai siyar da agwaluma a bakin titi. Ta yi saurin kai hannunta jikin shi. Muryarta a sanyaye ta ce, "A tsaya zan sha agwaluma." Har zai buga mata tsawa sai kuma ya fasa ya ja ya tsaya. Ya yi ƙasa da gilas ɗin motarsa. Ya kira mai sayar da agwaluma. Ta ƙaraso a hankali ta tsaya a jikin motar tana tambayar shi. "Nawa ne wancan ƙaramin kwandon?" 5K. Ok, jiyo shi a leda. Ni fa duka ya yi min yawa. Guda biyar ma ya ishe ni. Ta yi magana a shagwaɓe cikin zazzaƙan muryarta. "Tafi ki kawo yadda na ce miki." Ya faɗa wa matar yana ciro wallet ɗinsa. Ta miƙa masa baƙar leda ya amsa haɗe da miƙa mata kuɗi. Kana ya ajiye mata a saman cinyarta ya ja motar ya ƙara gaba. Ta buɗe leda ta ɗauki agwaluma ɗaya za ta kai bakinta. Ya riƙe hannunta da sauri. "No, ki bari a wanke mana. Ni dai ka bar ni na sha kayana haka. Don wallahi miyona ya tsinke. Idan ban sha ba, komai zai iya faruwa da ni." Dole ya sake tsayawa ya siya ruwan roba ya ɗibo agwaluma guda biyar ya wanke mata. Ya miƙa mata jikinta na rawa. Ta soma sha tana lumshe idanu. Motar ta yi shiru har suka kawo gida. Babu wanda ya sake cewa komai. Ita kuwa sai shan agwalumarta take tana yatsuna fuska. Ya yi fakin a haraban gidan. Suhaima ce ta soma ƙoƙarin fitowa. Shi ma yunƙura zai fito Ummita ta yi saurin riƙe hannunsa cikin nata. Tana murzawa a hankali. Haɗe da kafe shi da idanunta da ruwan hawaye ya koɗar da su. Ita kuwa Suhaima ganin haka ya sa ta dawo cikin motar ta zauna tana kallon su. Zuciyarta kamar za ta buga. A hankali Ummita ta soma hura masa iskar bakinta a fuskar shi da hucin numfashinta. Da sauri ya kawar da fuskar shi gefe yana jin wani iri a gaba ɗaya ilahirin jikin shi. Ya yunƙura cikin sauri zai fita, ta sake riƙo shi da hannuwanta duka. "Dawo ka zauna, magana za mu yi mai muhimmanci." Ya dawo a hankali ya zauna yana kallon ta. Wani irin ƙwarjini ta yi masa sosai. "Ina jinki." Cikin wani irin salo da yin ƙasa da muryarta ta ce, "Ya Ma'aruf." A yadda ta kira sunan shi ba ƙaramin ruɗa shi ta yi ba. Cikin sa'a ta janye hannunta cikin nashi, ta ɗaura a saman faffaɗan ƙirjin shi. Take bugun zuciyarsa ta ƙaru, dan har tana jin yadda take bugawa. Ta yi wani murmushin jin daɗi. "Ka tsaida zuciyarka sosai, sannan ka tambaye ta menene matsayin Subaya a cikinta. Kana ikirarin baka sona, amma a zahiri ake gane zallar kishinka a kaina." Tsaki ya ja yana sauke wani wahalallen numfashi tare da cire hannuwanta. "Dama wannan banzar tambayar zaki mun? Kai ne kake masa kallon banza, amma ni a gurina ba banza ba ne. Ya kamata dai ka sauke nauyin da ke kanka, ka ba wasu dama ko kuma ka inganta aurenka." Yana sauraron ta yana jin kamar ana janyo shi gare ta da wasu muhimman farin ciki, amma ba zai iya bayyana su ba. Gara su ƙara rayuwarsu haka. Tunda ba za ka iya inganta damar da Allah ya baka ba, ka lamunce masu so domin su amfana da shi. Zuciyarsa ta ci gaba da dokawa kamar za ta tarwatse saboda fahimtar inda maganar ta ta dosa. Cikin raɗa ta ci gaba da magana, da za ka ɗauka kalaman soyayya take faɗa masa. Nan kuwa buƙatar saki take daga gare sa. "Why Fat Lion? Iyayenmu ba za su yi farin ciki ba. Most especially mama." Ya kai bakinsa cikin kunnen ja. "Zan rayu da ke, ko da kuwa ba na son ki." Janye kunnenta ta yi, ta zuba masa idanunta tana jin zallar ɓacin rai na ratsa ta. Take hawaye soma bin kuncinta. Ji take duk duniya babu mutumin da yake mata tozarci kamar sa. Furta kalmar bai santa a ko'ina baya masa wahala, kuma ko a gaban waye. Take kanta ya soma sarawa. Ta kalle shi ta sake rushewa da wani kuka. Ta ce, "Ni ma ai bana son ka, don baka dace da ni ba. Hasali ma, baka kai matsayin wanda zan so ba. Idan ba za ka rabu da ni ba, ni zan yi komai Don na rabu da kai. Ya buɗe baki zai yi magana, ta yi saurin rufe masa baki da hannunta. Tana girgiza masa kai. Alamun kar ya ce komai. Don ta san duk abin da zai fito daga bakinsa a lokacin ba alkhairi zai faɗa ba. A hankali, ta yi ƙasa da hannunta tana shafa ƙirjinsa. Tana magana muryarta can ƙasa. Jikin Suhaima ya soma rawa. Ta buɗe motar da ƙarfi ta fito tana buga musu ƙofar. Sai lokacin ya tuna tana cikin motar. Oh my God! Ya furta yana runtse idanun shi. Sai kin ga yadda zan yi da ke. Ya fisge jikin shi daga nata ya fito. Murmushi ta yi. Kaɗan kuka gani, sai na addabi rayuwanku. Sai na hana ku zaman lafiya. Ta fito da sauri ita ma. Ai ba ku ga komai ba tukun. Yanzu wasan ya fara. Yadda Suhaima ke ɗaga ƙafafuwanta da sauri, haka shi ma da Ummita ke ɗagawa. Ko taku biyu ba ta yi da shigowa falon ba, ya riske ta cikin tsananin tashin hankali. Da sauri ya nufo ta, haɗe da cewa, don girman Allah baby ki yi haƙuri. Na san Fat Lion bata kyauta ba. Furucinta sun yi tsauri da yawa. Ya faɗa yana ƙoƙarin rungume ta a jikin shi. Sai ganin Ummita ya yi ta shiga tsakaninsu, tana duban Suhaima a ƙasƙance. Haba malama, yau fa rana ta ce. A gigice, Suhaima ta kalle ta zuciyarta cike da tsoro da firgici. Yes, na faɗa. Yau rana ta ce, kuma ban ga uban da ya isa ya hana ni morar wannan ranar ba. Wata na nawa da ɗaura aure, amma kullum kuna tare da shi. Kin liƙe masa kamar cingam. Kin hana shi sukuni. Kin hana shi rawan gaban hantsi. Amma hakan bai hana mu haɗuwa a ɓoye ba. Yau kuwa na rantse da girman Allah, ko sama da ƙasa za ta haɗe, sai ya kasance tare da ni a bayyane. Sai dai idan mutuwa zaki, ki mutu. Tsawar da Ma'aruf ya buga mata ne yasa gaba ɗaya ta ruɗe ta juyo a gigice ta rungume shi a jikinta. Tana fashewa da kuka cikin damuwa, yake sauke numfashi kamar zai yi kuka. Hannun Suhaima ta kai, ta fisgo ta da ƙarfi ta wanke ta da mari. Duk iskancin da matso shi ta yi sosai, ta haɗa ƙirjin shi da nata, tana busa masa numfashi kana tana shafa sassan jikin shi. Just kill me, ta faɗa a taƙaice. Well, I have already hate you before, so it is normal if I wish to kill stupid lion like you. Ya ƙarasa maganar yana sake kamo hannun Suhaima. Ya nufi ɗakinta ya zaunar da ita. Yana fuskantar ta. Muryarsa a sanyaye ya ce, I'm very sorry Suhaima. Zan san abin yi. Zan ɗauki mataki sosai a kanta. No, ka bar ta please. Ni ma na yi nadamar kula ta da na yi. Amma ka bar ta kawai, babu komai, na yafe mata. Ya rungume ta tsam a jikin shi. Baki taɓa faranta min ba kamar yau. Na gode. Allah ya miki albarka baby na. Ina alfahari da kasancewarki matata. Ta ce amin. Zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. Ki kwantar da hankalinki. Bari na je na yi maganinta. Na ce ka bar ta don Allah. Komai ya wuce. Amma da gaske kuna haɗuwa a ɓoye da ita? Ya kamo goshinta ya manna mata kiss. Rabu da ita. Wannan ba gaskiya ta faɗa ba. Ko Alƙur'ani za ki bata, ba za ta rantse miki akan haka ba. Ni dai ki yi haƙuri. Ina zuwa, ba ni minti 5. Yanzu zan dawo gare ki. Ya fita. Yana fita ta ja tsaki a ranta ta ce, za ki san kin yi da ni. Wallahi sai na ɗaiɗaita rayuwarki. Sai kin ga kin ce kuɗi ne. Yana dawowa falon. Ta matso kusa da shi sosai kamar za ta shige jikin shi. Saurin dakatar da ita yayi a fusace. Look Fat Lion, kina son tarwatsa min farin cikin gida ko? Ta yatsuna fuska tana kallon sa. Ba magana nake miki ba, kika min banza? Ta ci gaba da kallon sa ba tare da ta yi magana ba. Kin san Allah? Ko me zaki sai dai ki yi, amma ba za ki taɓa samun matsuguni a cikin zuciyata ba. Mu je na kai ki part ɗinki, tunda kin kawo kanki da kanki. Ya ja hannunta fu ta soma tutturjewa tana kuka. Ni wallahi ba zan shiga ba. Gida zan koma, kuma ai ni ma ba na son ka.
Kai ne kake so na, tun da gashi ka ƙi rabuwa da ni. Ta fizge hannunta da ƙarfi, za ta kwasa a guje, da sauri ya cafko ta jikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin wulaƙanci ne haka? Kin ga, natsu please, ki daina wannan gudun. Ba a san masu irin ciwon ki na gudu haka fa. To ka ce wasa kake min. Ta yi magana a shagwaɓe. Ba zan ce ba. Kin dawo kenan. Ta sake ƙoƙarin fizgewa. Ya matse ta gam a jikin shi, cikin kuka ta ce, bayan baka so na, kake rungume ni? Eh, ba a son ki, kuma ba za a so ki ba, sannan kuma ba za a daina rungumar ki ba. Ta sa masa kuka. Allah ka daina faɗa waccan matar taka cewa ba ka so na. Idan ma ya zama dole sai ka faɗa, ni ka dinga faɗa min mana. Ta yi magana tana ƙoƙarin zamewa daga jikin shi. Ya tarairayo ta ya matse ta gam a jikin shi. Na ƙi, na dinga faɗa wa mutane kenan ba na son ki. Tunda ke ma ba kya so na. Ta ƙara shigewa jikin shi sosai. Please, stop telling people. Allah ina jin kamar na kashe kaina idan ka ce ba ka so na. Murmushi ya suɓuce masa ba tare da ya shirya yi ba. Ya jinjina wa rigimarta. Ya ja hannunta ya shigar da ita cikin mota ya zaunar da ita. Ya rufe, shi ma ya zagayo ya shiga ya zauna. Ya kulle motar gaba ɗaya. Duk wannan abin da suke akan idanun Suhaima ne. Aiko ta cika bam. Lallai Ma'aruf makirin munafiki ne na ƙarshe. Yanzu fa ya ce bai son yarinyar nan. Amma jiya da duk ya ruɗe a kanta. A ce ita ce ta yi masa abin da yarinyar ta yi a bainan nasi. Ai da sai ya ci ƙaniyarta la'ada waje. Janyo ta jikin shi ya yi. Da gaske kina buƙatar hakkinki da ke kaina? Ta yi saurin girgiza masa kai. To me yasa kika yi abin da kika yi yanzu? Nothing, ta faɗa a taƙaice. Why are you telling lie? Ni dai babu komai. Kamar yadda ni gida. Har falon mama ya kai ta. Yana ƙoƙarin juyawa. Ta janyo sa suka yi lulu za su zube ƙasa. Ya yi saurin taro ta da duka hannuwansa suna kallon ƙwayar idanun juna. Allah ya sa mama ba ta falon. Ina za ka? Ta faɗa tana sake shigewa jikin shi. Tana shaƙar ƙamshin turarensa. Ya watsa idanun shi da sauri saboda ganin dukiyar fulaninta. Don komai zai iya faruwa da shi matsawar yana kallon su. Narke masa ta yi tana sake tambayarsa. Ina za ka? Ka ɗan zauna mana. Muryarsa a kasalance ya ce, ban gane ina za ni ba, sannan na zauna. Gida kika buƙata, gashi kuma na kawo ki. Me kuma ya saura? Ko akwai abin da zan miki ne? Ajiyar zuciya ta sauke tana busa masa iskar bakinta. Sannan ta zara jikinta a nashi. Babu abin da za ka mun, but I want you to spend time with me. Bai san sanda ya zauna tana riƙe da hannun shi ba. Ya yi sororo yana kallon ta. Yana jin wani iri a jikin shi. Gaba ɗaya mamaki take bashi yau, kamar a mafarki. Ta yi ƙura ta miƙe ta isa jikin ƙofa. Ta kulle, kana ta zara key ta shige kicin. Nan ma ta kulle ta zara key. Ta fito tana kaɗa masa jiki. Ka je ka yi alwala ka yi sallah. Tana gama faɗar haka ta haye sama. Ya miƙe cike da wani sabon mamaki ya shiga bayin falo. Ya ɗauro alwala. Ya fito ya tada sallah, bai daɗe da idarwa ba. Mama ta sauko falon. Yana daga zaune a inda ya yi sallah. A'a, dawowa kai? Nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke. Dawowar dole ce mamana. Ya faɗa. Lafiya? Har ka sa gabana faɗuwa. Murmushin gefen baki ya yi. Lafiya mama. Ya miƙe tsaye. Ya zauna kusa da ita. Ya soma janta da hira. Ummita ta ɗan daɗe a sama sannan ta fito sanye da wasu kaya ƙanana ne a jikinta. Sai riga a baya da ta ɗaura a saman kayan. Ta ɗaura hula a kanta. Inda ta soma ƙoƙarin saukowa idanun shi ke kanta. Yana kallonta kamar zai yi dariya saboda tuna abin da ya faru. A hankali ta ƙarasa saukowa yana kallonta. Bai ankara ba, ita ta dafa kafaɗarsa. Ya waigo a ɗan tsorace saboda ya san mama na gurin. Fuskarsa babu walwala ya zabga mata harara, tare da yi mata gargaɗi da idanun shi. Ta kashe masa idonta ɗaya, tana Ƙunshe dariyar da ta so suɓuce mata. Duk mama na ankare da su. Ganin haka ya sa ta miƙe tsaye ta haye sama. Ta bar su tana mai jin farin ciki a cikin zuciyarta. Yana ganin mama ta bar gurin ya juyo ya fuskance ta. Har gwiwoyinsa na gogon juna. Wai don girman Allah me yasa kika raina ni? To yanzu kuma me nai maka? Ta ɓata rai tana turo masa ƙaramin bakinta. Aikin banza kawai. Za ki fara wannan ɗan iskan kukan naki na babu gaira babu dalili ko? Wallahi kika yi kuskuren da hawayen nan ya zubo zan ta yi saurin toshe masa baki. Ka rage yawan zafin rai. Allah baya maka kyau. Ta kwanta a jikinsa. Kallonta kawai yayi ba tare da ya sake yin magana ba. Har ta ɓalle boturan gaban rigarsa tare da shafo ƙirjin shi da hannunta. Ya dawo kamar wani soko zaune yana kallonta. Ci gaba da shafa ƙirjin shi ta yi. Ya kafe ta da manyan idanun shi yana mata alamar ta bari. Lumshe idanunta ta yi saboda kunyar da ta ji, amma ta ƙujurewa zuciyarta komai zai faru, sai dai ya faru. Amma ba za ta bar shi ya koma gida ba yau. Sai ta nuna Suhaima ita ɗin ƙaramar 'yar iska ce, kuma mijin da take taƙama da shi sai ta ƙwace shi cikin ƙanƙanin lokaci da yarda Allah. Shi ma nan nauyin ajiyar zuciya sauke gaba ɗaya jikinsu ya mutu. Ta ɗauke kanta tana miƙewa tsaye tana shafa sumar kanshi. Ka yi sallah? Ya lumshe mata ido alamun eh. Na kawo maka abinci? Har ɗota ya yi da ƙafar shi ɗaya ta faɗo jikin shi. Ya zagaye hannuwansa duka a ƙugunta. Sannan ya sa bakinsa ya zame hular da ke kanta cikin kasalalliyar muryarsa yake magana a cikin kunnenta. Ba zan ci abincin nan, ba zan ci abinci a nan ba. Ki buɗe min ƙofa na wuce gida. Matata na can tana jira na. Murmushi ta yi ta ɗago idanunta suna kallon juna. Ido cikin ido har lokacin hannayensa na kan ƙugunta. Lumshe idanunta ta yi kaɗan tana shafa ƙirjin shi tana shinshina wuyansa. Babu shiri ya zame hannun shi ya shafo fuskarta muryarsa a dake ya ce, "Stop it." Ba tare da ta daina ba ta sake manne masa cikin sarƙewar murya ta ce, "Mai zai sa na daina?" Yadda take masa a wuyansa zuwa cikin kunnen shi da yadda hannunta ɗaya ke canza salo a jikinsa ya sa ya yi ƙoƙarin zare ta don gaba ɗaya ya soma rikicewa da salonta. Tana sake matso shi sosai ta saka ɗayan hannunta ta tallabo fuskar shi tare da ɗora leɓenta a kan nashi. Kasa jurewa ya yi jikinsa na wani irin kaɗawa ya miƙa wuya kawai ya haɗa bakinsu guri ɗaya. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.